Ita kuma mijin ta kama yana zina, yana da condom, ta kama a briefcase ɗinsa zai yi tafiya. Ta kama condoms a aljihunsa ya dawo daga tafiya. Tana magana ya zazzage ta, ya zagi iyayenta. Ta kawo kuka. Ƙarar take gaya mu tana kuka, tana cewa wallahi wallahi malam, wannan in dai wannan yana banza ya shi wannan har yana da matan da za su neme shi, to ni fa na fi shi kyau, na fi shi gata, na fi shi kaza, ina da abin da zan ba wa maza, wallahi sai in samu namiji 1000 bai samu mace 100 ba. Ta ce wallahi in bai daina ba ni ma sai na fita malam. Na ce dan Allah ki rufa mana asiri, ki haƙuri. Haka ta gaya mu, ta rantse ta ce wallahi ko ya tuba ya daina ko ni ma in fita. Ta ce na yi wa iyayena bayani saboda yana da kuɗi sun ki su saurare ni, yana biya musu umra, yana ɗaukar nauyinsu, yana taimakawa ƙannena a jami'a, ni kuma ya jefa ni cikin bala'i, bai da lokaci na. Ta ce wallahi sai na fita. Na ce dan Allah ki haƙuri. Da ƙarshe mutumin mutuwa yi. Wataƙila cikin karɓan addu'arta da Allah ya yi ya kashe shi, ta auri wani wanda zai biya mata buƙata. To maza suna ƙauracewa mata biduni sabab. Akwai ƙauracewa ta shari'a, an gaya mana wala tahjur illa fil bait, kar ka ƙauracewa mace sai a gida a shimfiɗa. Annabi ya ƙauracewa matansa wata ɗaya, baya wuce haka. Amma mace tana da haƙƙi akan mijinta. Yaya namiji zai zo tinke nirke ya ɗinke mace ya tirke mace a gida, ya je yana neman matan banza ya watsar da ita? Wani kuma zuwa yake yi tunda ya gaji da ita sai aure wata. Haka ake yanzu, kamar mutum ya gaji da wannan rigar sai ya je ya ɗinko wata, wannan sai ya fakin ɗin shekara 2 bai saka ta ba. Haka ake yi wa mata yau, ba dole su zina ba. Akwai matar da ta zo same ni a ofis ɗina, ta ce wallahi wallahi malam, yau shekara ta 7 mijina bai neme ni ba, na bi shi na bi shi sai zagi tsakanina da shekara 7. Ta ce malam a bani shawara ya zan yi, muna da 'ya'ya barkate, ya zubar da ni. Ba dole su zina ba. Haka su ma matan ana suna ƙauracewa maza, amma wannan baya daɗewa, shi yasa ban buga misali da shi ba. Mace ta ƙauracewa mijinta, namiji bai fiye jurewa mace ta ƙaurace masa ba bai sallame ta ba, matuƙar lafiyarsa kalau. Amma wannan yayi yawa. Wasu kuma masu addini ne, wani zuwa yayi ya ce mata kin ga hajiya, in kin ga za ki zauna ki zauna, magana rabon kwana, wance zan rinka mata kwana kwana sati sati, shi sati sati yake, ke kuma kwana ɗaya ne. Ta ce alhaji haka za a yi? Ya ce wallahi haka za a yi, in kina so ki, in baki so ki tafi. Akwai wadda ta ce in ya zo ya raba kwanan, kawai in ya dawo gida zuwa yake ya zaɓi wacce ya ga dama ya ce yau a ɗakin wance zai kwana. Duk waɗannan mutanen Hausawa, Fulani, yan uwanmu nan duk suna wannan abin. Mutum ya dawo gida yana da mata uku huɗu, kawai sai ya kaɗa hularsa, kawai duk wacce ya kira turaka ita ce kawai, sai a ce wance kin dace yau ke ce. Wallahi akwai maza masu wannan. Daka wata in kuskure yasa aka jefa ta a lungu sai ya yi shekaru bai kula ta ba. Kai, akwai matan da gaba ɗaya ma mazan sun daina zuwa wurin su kwata-kwata, saboda uwar gida ce, an yi shekaru da ita, ta tara 'ya'ya, ya rabu da ita. Tun yaran ba sa ganewa har sun zo suna ganewa. Ya ce kuma duk inda za a je a je, ba dole mace ta je ta yi zina ba. Da waɗanda suke tafiya su nisanci matansu, yana aiki a wata ƙasa sai yi shekara 3 bai zo wajen matarsa ba. Akwai mutum, akwai kes ɗin da kwanaki ne treating ɗinsa, shekararsa 9, shekararsa 9, wallahi tallahi bai zo wajen matarsa ba, shekara 9. Amma zai aiko kuɗin abinci, zai biya kuɗin makaranta, zai yi duk abin da zai yi, amma baya zuwa. In an yi magana bai da lokaci. A can yana da mata, wai bai da mata, wai ba dole matar ta je ta yi zina ba. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya tambayi yarsa Hafsa, yar gidan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani lokaci ne mace take iya haƙuri ta zauna lafiya lau ko da ba miji? Yace wata 4. Tace wata 4, inji na Hafsa. Tace duk abin da ya wuce wata 4 komai zai iya faruwa. Da haka ko yaƙi aka je, da zarar an tinkari wata 4 akan dawo da sahabbai a ce kowa ya koma gida saboda iyali.
Wani zai tafi wai karatu yake, wai yana digiri wai a Ingila ko Amerika ko kaza, kuma iyayen suka zo suka yi mai aure, yana yaro tana yarinya, suka zo suka yi mai aure kuma ya tafi, kuma ba a da kuɗin tikiti da za a biya masa. A zo a bar 'yar mutane tana zaune tana kwana da ƙannensa. Mun samu case ɗin da yaro karatu yake irin wannan, ya ƙi ya dawo hutu, sabon aure, wata 2 kawai ana yin aure, wai ya tafi jami'a. Wani kuma course ya tafi. Shi wannan wanda zan baku labari course ne ya tafi, kuma course ɗin sai ya shekara kaza, kuma ba a tafiya da mata. Gwamnati ba za ta ɗauki nauyi ba, sai dai kai ka ɗauki nauyin kanka. Ya kama hanya ya tafi. Da aka zo ya tafi, yarinya ta zauna, ta zauna, karamar yarinya ya shekara 17, 18, sai ta ce ita tana tsoro ba za ta iya kwana a gidan ita kaɗai ba. Sai uwarsu, mamansu ta ce, "Ah, yau ba ga ƙannansa ba, ai ga wane Muhammad, wane ne, je ka ringa taya ta kwana." Sai aka tura masa ƙannansa maza suna taya matarsa kwana, yarinya karama budurwa. A je a kunna talabishin, a dafa taliya da daddare, a ci, a more, a shakata, a kalli can, a shiga nan, a shiga nan. Ta tafi ɗakin ta, ya tafi ɗakin sai kwana. Daga baya sai yarinya ta ce ita tsoro take ji wallahi. Kawai sai yaro ya ce bari ya rinka zuwa ɗakin ta kwana. Ta shimfiɗa masa gado a can, ta shimfiɗa a can. Daga baya sai take tasowa da kanta ta dawo shimfiɗarsa. Shi kuma ya shiru, bai ce komai ba. In taƙaice muku zance, labarin bai da daɗi. Shi angon ya tafi ya batta bata da ciki, amma wallahi zaman da suka yi da yaron nan 'yan watanni, sai gashi yarinya ta yi ciki, bum, ya ɗaga, sai tsirce-tsircen yawu, sai tofe-tofe, sai ta mai waya, ita fa za ta je awo. Ya ce, "Wani awo? Ni da ni tafi na barki kina al'ada." Ashe mai wayo ne yaron. Ya ce, "Ki gaya min gaskiya, me ya faru?" Ta ce, "Ba zan ɓoye ma ba, asiri ne na gida, wallahi mama ce ta turowa ne yake taya ni kwana, kuma kaji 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 kaji." Ya za a yi? Kaga sai a yi swapping kenan. Sai ya sake ta, sai ta je ta istibra'i, sai limamin unguwar sai ya zo ya sake sabon ɗaurin aure da ƙaninsa kenan. Bahaushe, malam Bahaushe, malam Bafulatani yana da ban haushi da abin bakin ciki da bacin rai da damuwa. Nesantar miji ga mace yana kawo zina. Rashin lafiya yakan sa miji ya ƙaurace wa mata. Duk wanda ya san bai da lafiya kuma ya san matarsa ba za ta iya jurewa rashin lafiyar ta ba, ya sallame ta. Rashin lafiya ko fushi ko ƙiyayya. Da haka idan mutum ya zama bai da lafiya kuma ya ajiye mata ko ya ajiye mata kuma suna da buƙata kuma bai biya musu ba, to babu mamaki su rinka tsallakawa. Da yawancin busy, in mutum ya zama busy yana da ayyuka, shine kamar tsuntsu yana yawo, yau yana Ingila, gobe yana America, ya tafi Ghana, ya tafi Dubai, shine a Sierra Leone, shine a Gabon, shine a wane ne, kuma ya bar matansa. To yawanci shine kuke ji ana cewa matan manya suna neman direbobinsu. Shine kuke ji ana ba da labari hajiya tana neman almajirin gidanta mai mata bayin fulawa. Shine kuke jin labari hajiya tana neman electrician na gidanta mai mata gyaran wuta. Kullum sai ta gida shi, wai gulab ɗinta ne wai lalace kullum, saboda mijin baya nan, yawo yake yi, baya zama. Akwai matar da ta ce a yi wa Alhaji nasiha fa, tafiyan nan ta yawa, yau yana Ingila, yau ya tafi kaza. Akwai wanda ka yadda ka san tsuntsu haka kullum yake yana sama. To shi ma dalili ne na me? Na samar da zina. Muna kira ga masu yawace yawace, ku rinka ɗaukan matan ku kuna tafiya da su, ko dalilin kasuwanci ko dalilin wani aiki na diplomasiya ko na gwamnati. Kuma duk inda mutum zai je, in dai zai daɗe, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita, ya fi mutunci, ya fi kima, ya fi zaman lafiya. Ku zo ku bar matanku suna cikin buƙata, kuna zuwa kuna neman matan banza a hotel hotel. Wannan zalunci ne, kuma dalili ne da yake kawo samuwar zina a cikin al'umma wannan musulmi. Masu rashin lafiya, kowa yana iya kamuwa da rashin lafiya. Zai iya yiwa kai baka lafiya amma matarka lafiya kalau. Ku zauna ku yarjejeniya da ita. Yanzu akwai mai ciwon da kwata-kwata ya mutu, ba zai iya alaka da mace ba. To kaga mun da a zaman sulhu, hajiya zaki zauna, bismillah, ba za ki iya ba, babu damuwa, tunda shi daman bai da buƙatar mace, ba lafiya. Ina fata ana fahimta. Manzo Allah sallama wata rana ya ce wa Nana Sauda bintu Zam'a al-Amiriya, ya ce ko in sallame ki ki tafi gida, shikenan ba sai kin yi zaman aure ba, saboda imra'atun sabita, mace ce tsohuwa mai girman jiki da nauyin jiki, kuma ta yi shekarun da bata da buƙatar namiji.
Sai Annabi ya ga to me amfanin ta ci gaba da zama? Sai ta ce, "Haba ya Rasulullah," ta ce, "ai fata na in mutu ina ƙarƙashin igiyar aurenka. Ni yanzu mun yi shekarun da bani da buƙatar da namiji. Girki na na bawa matarka Aisha ta je ta riƙe girki, a banni a ciyar da ni a gida, ni dai in mutu a matsayin matarka." Kaga sulhu kenan. Ina fata ana fahimta. To me yasa maza yanzu ba sa sulhu? Ke ma mace, idan baki da lafiya, kina da uzuri, kina da shegen kishi, kin hana mijinki ƙara aure, kuma Allah ya jarrabe ki da cuta, alaka ba ta iya yiwa, ku zauna zaman sulhu. Alaji, tunda ina larura, ka je ka ƙara aure, in ci gaba da zama, ka riƙe ni, ka rufa mu asiri. Ko na aure na je na aure wani, ba zan auri ba, ba zan zaunu ba. Ka riƙe ni, ka je ka auri wata, na baka dama. Ku yi zaman sulhu. Amma ki hana shi aure, kuma baki da lafiya, kuma kin sa masa ido, sai ku ga yana neman 'yar aiki. Da yawa ana samun manyan mutane a gidajen suna neman matar da take musu aiki a gida. Akwai matar da tace ta kama mijinta ya bi mai shara a ban ɗaki ya rutsa ta, alhaji guda. Subhanallah, hazi musiba wallah. Sannan kuma ba da ainihin wato yanci, cikakken yanci wa yara 'yan mata da amfani da waya. Yarinya budurwa tana riƙe wayar naira miliyan. Yarinya budurwa tana riƙe wayar naira 700,000, 800, 900. Yarinya karama 'yan shekara 18 ko 20 bata rufa ba, an ba ta manya-manyan wayoyi, tana da tap tap, tana da manya-manyan wayoyi, ba inda ba ta shiga. Dalili ne da zai taimaka mata maza su ta neman ta, ko wanda ya sai mata wayan ya neme ta, yi lalata da ita, wanda duk muna da misalai masu tarin yawa akan wannan. So idan kun dunkule waɗannan abubuwa guda 18, kuma ga lokaci ya ƙure, na so in kammala su, amma zama na gaba za mu sake za mu kammala insha Allah tabaraka wa ta'ala. A rayuwarmu a yau da gobe na tsuntsunto su, wanda yau da gobe muke yin su, sababbai ne da suke samar da zinace-zinace a cikin al'umma. Fatanmu, nufin wannan santa, nufin shirya wannan taro shine wannan sako ya isa ga al'umma cewa masifar zinace-zinace take damunmu, waɗannan sababi ne daga cikin sababbai da ma wanda ban faɗa ba. Don haka iyaye su ji tsoron Allah, su gyara alaƙarsu da Allah, su gyara alaƙar 'ya'yansu da Ubangiji, sannan mu tsare mutuncinmu. Ba abin da ke zubar da mutuncin ɗan adam irin zina, kuma ba wacce take wulakantuwa ta tozarta akan harkar zina irin ya mace. Namiji yana iya yi ya sha ya ɓuya, ba lallai a iya ganewa ba. Abin da zan rufe da shi a ƙarshe shine harkar neman maza. Ba zan yi dogon jawabi ba, kawai zan gaya mana ne, wallahi jama'a, muna cikin musibar da ta isa, bala'in ya isa. Yanzu ta kai ga akwai mazajen da ba su da buƙatar su yi aure, saboda suna da mata da suka, suna da maza da suka aura a matsayin mata. Kuma an daure wa neman maza gindi a duniya. Namiji ya nemi namiji wani abu ne da ka ɗaure masa gindi a duniya, har ƙungiya ce ko ƙungiyoyi ne masu rijista a gwamnatance, har tallata ake abin ake yi a gwamnatance, manya-manyan gwamnatoci da ƙanana. Daka dole ne al'ummar musulmi mu fito mu yi bayanin hukuncin Allah akan namiji ya nemi namiji, mu yi bayanin hukuncin shari'a akan ainihin neman maza. Yau ta kai ga mun samu mun yi research, mun yi bincike, yara ƙanana a firamare sun koyi neman 'yan uwansu maza. Yaro ƙarami ɗan shekara 9, 11 yana neman ɗan uwansa. Samari suna zuwa su haɗa ƙungiya suna neman junansu, har likitoci suke ɗauka masu duba su. Ana ba da maƙudan kuɗi, namiji ya ba da mutuncinsa a bashi aiki, namiji ya ba da mutuncinsa a ɗauke shi soja, namiji ya ba da mutuncinsa a bashi ofa. Duk akwai a ƙasar nan, ba abin da ba a yi. Kujera babba da wane yake nema, za a iya kafa mai sharaɗi a ce sai ya ba da mutuncinsa kafin a bashi wannan kujera. Kuma bincike ya tabbatar da akwai waɗanda manyan mutane ne amma suna wannan harka ta neman maza. Allah ya cire musu sha'awar mata, shaidan ya sa musu sha'awar maza, sun fi sha'awar namiji. Malam, yanzu a titi ana iya tallata ma, akan iya binka a mota ana maka wuta. Wait, jimana, abinda suke yi suna ɗaukan hoton al'auran namiji, yanda ake gane su ɗan yan gay ɗin. Idan mutum ya zo yana so ya tallata ma, bai zai iya gaya ma ba, sai ya buɗe waya, sai ya nuna ma hoton al'auran namiji. Idan kai ɗan abun ne, kai ma sai ka nuna alama.
Sai a karɓi lambar waya, sai a haɗu. Hotel hotel ake kamawa, taro da zama ake yi. Mutum yakan iya zama ya nuna wani ya ce shi ne mijina, namiji ya nuna ɗan uwansa namiji ya ce shi ne mijinsa saboda tsinanne ne shi. Kuma ya yadda mutum mai iyali ko mutum mai mutunci ya yadda shi matar wane ne. Yau abin da muke yi a ƙasar nan kenan. Ba dole ai ta kace mu ba, ba dole ai ta kama mu ana cinikin mu ba, ba dole ai ta harbe mu ba, ba dole a hana mu zaman lafiya ba. Saboda me? Mun fusata Allah, mun keta dokar Allah, haram ta zama halal, an maida al'amura na kazanta waɗanda mutanen dama mugun kazanta ne wannan abu, amma mun maida shi is common, wanda yake abu ne buɗaɗɗe. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu, ka sa aljanna makomar mu, ka ji kan iyayen mu. Muna neman afuwa gare ka, kada kama mu bima fa'ala sufaha'u minna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Da zan dan karasa, amma na ga a ƙarƙashin teburin nan ana ta kulle kulle, a je a dawo, a rubuta takarda, a je a dawo. Na ce to bari dakata kafin bako ya halinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah mai da shi ko gidajen ku lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Tambayoyi ake tace maka.
A ka ji tsoron Allah, ita gilla ai na ga.